Ya imani ya wassafa Allah, ya kira Allah da sunayen da Allah ya kira kansa da su, da siffofin da Allah ya siffanta kansa da su, ko a bisa a cikin Qur'ani ko bisa harshen Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine ɓangaren aqaid. Sannan akwai ɓangaren ibadat, wato ka tashi ka yi ibada. Shine wanda muka ce ibadan nan ko dai ta zamo badaniya ko ƙauliya ko ƙalbiya ko kuma ƙauliya ko badaniya ko maliya ko ƙalbiya. Ma'ana guraren da ake bauta Allah da su, wasu ayyukan da zuci ake yi kamar tawakkuli, wasu ayyukan ana yin su ne da baki kamar karanta Ƙur'ani da lafazin kalmar shahada, wani kuma ana yin su ne da gabbai kamar sallah, wasu kuma ana yin su ne da wato abin nan da dukiya kamar fitar da zakka da sadaka da ciyarwa da ɗaukar nauyin iyali da makamantansu. To sannan akwai kuma ɓangare na bayan ibada, sai ɓangaren kuma mu'amalat. Wato mu'amala shine zamantakewa, yadda za a zauna da kuma yadda za a yi hulɗa. Hulɗa ta iri biyu, hulɗa ta da mutane da kuma hulɗa ta kasuwanci ko sana'a ko bashi ko siye ko siyarwa ko rance ko aro da makamanta irin waɗannan wanda sun kai kusan 24. Duk abin da zai haɗa ka da mutum baya fita daga 24 nan. Idan ka siya na siya ko ka siya na siyan ma, kaga mun yi hulɗa, kai mai siye ni mai siyarwa. Me ya haɗa mu? Hulɗa siye. Kai a matsayinka na mai siye, ni a matsayina na mai siyarwa. To musulunci sai da ya shigo ya faɗi yadda za a yi cinikin da abin da za a siyar ɗin da abin da za a siya ɗin, da kai mai siyarwa akwai sharaɗi da ya sa ma, ni da zan siya akwai sharaɗin da ya sa min, abin da za a siya ɗin akwai sharaɗin da ya sa masa. Wasu lokutan ma da za a yi cinikin sai da ya faɗi lokutan da yake so a yi cinikin da wanda baya so a yi. Kun ga wannan duka mu'amala ce ta siye da siyarwa. Sannan akwai mu'amala ta ɗaukan bashi. Kana son in baka bashi ko kana son ka bani bashi? To shi ni mai karɓar da kai mai bayarwar, ko ni mai bayarwar da kai mai karɓa, ai hulɗa zami. Tunda hulɗa zami sai ce a nemi sharaɗi biyar. Na farko, nawa kake so in baka? Sannan yaushe zan baka? Yaushe za ka dawo da shi? Da haka sai an nemi rukunai biyar. Ni mai karɓa, kai mai bayarwa, abin da za ka bani, lokacin da zan dawo da shi, da kuma rubutu da shaidu. Faktubuhu. Kaga hulɗa ne. Ko ka zo ka ce in baka aro, kaga aro ai mu'amala ce, tunda ka ari abuna ko na ari abinka, to wannan aron ma mu'amala ce. Ko ka ban jingina ko na baka jingina, ita ma mu'amala ce. To waɗannan duka suna cikin abubuwa da musulunci ya la'akari da su a matsayin mu'amalat. Sannan akwai mu'amala ta mutum da mutum, ita kuma irin wannan ta kai kusan 14. Akwai mu'amala da kai kanka, kai kanka akwai mu'amala da kanka ai. Ko? Wani yadda yake mu'amala da kansa fa yana cutar da kan nasa. Domin ka ji yunwa baka ci abinci ba, ka ji ƙishirwa baka sha ruwa ba, ka gaji baka huta ba, ka ji bacci baka kwanta ba, ka ji gudawa ko abin da baka je kayi ba, ka ji rihi ko ka ji amai ko ka ji kumallo ko ka ji haraswa ko ka ji hamma ko ka ji atishawa ko ka matsu baka zaga ba, ko ka ji bacci baka kwanta ba, duk ka yi me? Ka cutar da kanka. Ko kuma rabinka yana rana rabinka yana inuwa ma musulunci bai yadda ba. Ya ce in dai kana zaune a guri sai rana ta zo ta raba ka biyu, rabin jikinka yana inuwa, rabinka yana rana, to ba a yadda ba, sai dai ko ka shiga inuwa gaba ɗaya ko ka shiga rana gaba ɗaya. Amma ɓarin jikin da yake cikin rana kamar ka masa rashin adalci da ka sa rabi a inuwa rabi a rana. Ko kana tafiya da takalmi sai ɗaya ya tsinke, to sai dai ka cire su duka. Amma ba a yadda kana tafiya ƙafa ka ɗaya da takalmi ɗaya ba takalmi ba. So da a samu komai ya tafi daidai. Kaga mu'amala da kanka tukunna, ba a yadda ka cutar da kanka ba a duniya ko a lahirarka. Sannan wanda ya fi kusa da kai bayan kanka za ka yi mu'amala su ne iyayenka wanda suka haife ka. Suna da haƙƙi ka kyautata mu'amala da babanka, ka kyautata mu'amala da babanka, ka kyautata musu. Wabil walidaini ihsanan, ay ahsinu ila walidaini ihsanan masdar, Ai ta kyautata musu mutukar ba saɓan Allah ba ne. Wanda yake kusanci da kai bayan iyayenka, danginka, shaƙiƙai ko li'abbai ko li'ummai, haƙƙin zumunta. Akwai dangin baba, akwai dangin baba, akwai usul kakanninka, akwai furu ‘ya'yanka, akwai hawashi danginka, shaƙiƙai da li'abbai da li'ummai da ‘ya'yansu. Akwai dangin baba, akwai dangin baba, duk sun shigo cikin zumunta. Sannan kai aure, wannan matar da ka aura, shi ma musulunci amana ya baka matar, akwai haƙoƙinta sun kai 11 wanda ake so ka kiyaye mata a matsayinta na matarka. In ka haifi 'ya'ya, akwai haƙoƙin 'ya'yan a kanka da kuma haƙoƙin 'ya'yan a kan naka a kansu da nasu a kanka. Kamar da su ma matan haka ne, akwai haƙƙinka a kan matarka, akwai haƙƙin matarka a kanka. Sannan kai maƙota da wani, akwai haƙƙin maƙota kuma wanda kai maƙotaka da su, akwai haƙƙinsu. Akwai haƙƙin musulmi, duk wanda ya yi kalmar shahada ko ina yake a duniya, in kuka haɗu da shi akwai haƙoƙinsa. Akwai haƙoƙin wanda shi ba musulmi ba ne amma ya zo yana hulɗa da kai, akwai haƙoƙin da musulunci ya ce ka bashi wajen mu'amala da shi, kakka cutar da shi, kakka jawo musulunci a zage shi ta hanyar mu'amalarka. Akwai mu'amala ma da dabbobi, su kansu dabbobin nan an faɗi hukuncin shari'a a kansu. Akwai wanda shari'a ta yadda a kashe, akwai wanda bata yadda a kashe ba, akwai wanda ta yadda a ci, akwai wanda bata yadda a ci ba ma. Sannan akwai kuma yadda za ka yi mu'amala da su, ko kiwon kaji kake yi, akwai yadda ake mu'amala da kajin. In kana da jaki ko alfadari ko doki ko raƙumi, wajen ɗora masa kaya da saukewa, shi ma sai ka auna kayan da za ka ɗora masa, in ka cuce shi sai Allah ya saka masa. Idan kai wa jakinka bulala ta yawa ko kai masa sanda ta yawa, sai kun tsaya gaban Allah. Riƙe kaza da ake kanta na kallon ƙasa, kai yanzu aka riƙe ka kanka na kallon ƙasa, za ka ji daɗi? To dan kaza ce? Har malamai suna cewa in kana da makoci kaga yana kiwon awaki ko tumaki ko raƙuma ko shanu ya ba su da yunwa, ka kai shi ƙara kotu. Ka ce ina ƙara makocina, na ga dabbobinsa sun rame. Alƙali ya sa a yi bincike, in ba zai ci da su ba ya sai da su. Kai saboda tausayin musulunci, idan kana da tunkiya ta haihu, ba za ka sai da ita ba, sai dai ka haɗa da ɗan ko ka siyar da ɗan ko ka haɗa su gaba ɗaya, amma bai da a haɗa a raba uwa da ya a wajen ciniki ba, saboda an zalunci wannan ɗan jaririn tunkiya ɗin ko akuya, zai ta kuka yana neman babarsa, to sai ce haɗa su su tafi tare. Kun ga komai sai da aka tafi da shi akan tsari. Hanyar nan da muke tafiya muke takawa, ita ma akwai haƙƙinta. In ka ga abin da zai cuci mutane, ko tsinke ko sanda ko kwalba ko kaza, ka ɗauke. Faɗi ɗariƙa haƙƙahu. Kun ga duk waɗannan tsarin musulunci, kai hatta abubuwan da za mu daddasa a cikin kai ya hana ma ka yi bayan gida akan hanya. Annabi ya ce ka nisanci mala'anta guda biyu, ka zo tsakiyar hanya ka tsugunna, ko ka je gindin ruwa ka tsugunna, ko ka je gindin inuwa ka tsugunna, ko ka je cikin ruwa ka tsalla fitsari. Ka ɓata ruwan, bai zama najasa ba, amma in yana da yawa, amma wani zai zo ya sha ya ga kana tsallar fitsari a ciki. In kuma kana da wani ciwo, kaga ka zuba virus a kai da cututtuka. Duk waɗannan abubuwan, tsafta jiki, tsaftar aƙida, tsaftar guri, tsaftar tufafi, duk musulunci sai da ya duba wannan. Kun ga ashe shamil ne, addini ne shamil. Mu'amala ta tsakanin malami da ɗalibi, mu'amala ta tsakanin shugaba da wanda ake shugabanta, mu'amala ta tsakanin tsoho da yaro, mu'amala tsakanin mace da namiji, mu'amala tsakanin raunana da marasa rauni. Domin duniyar wato an kasa ta mutanen cikinta kashi 10 ne, masu ƙarfin kashi 5 ne, masu raunin kashi 5 ne. Sai aka ce to a musulunci wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gamsu da shi ko yake tare da annabi shine wanda yake girmama na saman, yake tausayawa na ƙasa. Bari ka ji inda girman yake faɗuwa. Akwai girma na mulki, shine ake kiran shugabanni na siyasa a waɗannan matakai guda bakwai waɗanda ake zaɓa. Akwai kansiloli ko? Su ne matakin farko. Daga su sai ciyamomi ko? Sai me? Sai 'yan majalisar jiha, sai gwamna da mataimakinsa, sai 'yan majalisar tarayya, sai sanatoci, sai shugaban ƙasa da mataimakinsa.
Su ne matakan zaɓe guda bakwai na irin tsarin mulkin da muke yi. Kaga wannan ɓangaren mulki ne. Sannan akwai kuma mulki na namu da muke da shi wanda Turawa suka zo suka yi facali da shi. Shine wanda ya fara tun daga kan masu unguwanni zuwa dakatai, zuwa hakimai, zuwa sarakuna masu daraja ta uku da daraja ta biyu, zuwa masu daraja ta ɗaya, har zuwa kan sarkin musulmi. Kaga wannan shine tsari shi ma na mulki, wato tsarin sarauta ko tsarin mulki na siyasa. Sannan akwai ko ɓangaren ilimi. Shi ma ɓangaren ilimin kashi biyu. Akwai ilimi na addini tsantsa, sanin Ƙur'ani da hadisi da fiƙihu da abin da zai taimaka ka gane su da sauran ilimin muka. Sannan akwai kuma ilimi na zamani wanda ya haɗa ilimi na sana'o'i, wanda ya fi kowane mahimmanci a cikin ilimin sana'o'i shine ilimin lafiya da ilimin noma. A ci kuma a yi lafiya. Don Imamu Shafi'i ya ce, kakka zauna a garin da ba abu biyu, duk garin da ba likita ba malami kakka zauna a garin. Yace saboda likita shi zai kula da lafiyarka, malami kuma ya kula da addininka. Yace kuma musulmi sun yi sakaci, sun bawa Yahudawa wani ilimi mai mahimmanci, shine ilimin lafiya, ilimin kiwon lafiya. Yace ilimi ne babba musulmi suka tozarta shi, ya kamata 'ya'yanmu maza da mata mu tura su su je su cika fannonin ilimin lafiya, kiwon lafiya. Kowane fanni a ce akwai musulmi, akwai ƙwararre kuma musulmi. Ka cike wannan gurbin kuma ka zama musulmi na ƙwarai. Fannin kiwon lafiya yana da yawa, amma ko ina a samu ƙwararru da sauran fannoni. To kaga wannan ilimi ne da na addini da kuma na sana'a. Sannan akwai ɓangaren kuɗi kuma, ɓangaren kuɗi, zunzurutun kuɗi, masu kuɗi, masu arziki. Su ma kuma ɓangaren duniyarsu daban. In baka cikin duniyarsu ma ba za ka san me ake ciki ba. Za ka ji ana a duniyar masu kuɗi, wannan tattalin arzikinsa ya nuna shine na ɗaya a duniya, wannan shine na biyu, wannan shine na uku, wannan ne na huɗu, wannan na biyar, wannan na shida, har a tafi ƙasa. Duniya ce kuma ta masu arziki, wanda ake auna tattalin arzikin da suka mallaka a duniya har a yi musu matakai-mataki. Wannan kuma duniya masu arziki kenan, wanda dama inda ake samun arziki mai yawa a cikin hulɗar kasuwanci ne. A kasuwanci ne kaɗai za a ganka da biliyan, triliyon, ba wanda zai ce ina ka samo su, wanda za a iya samun su. Yumkin, possible, ka samu haka a kasuwanci. Za ka iya siyan abu ka juya shi ka samu triliyon, so ba ka da problem. Akwai kuma ɓangaren aikin gwamnati, ma'aikata. Dama duk wanda ya shiga aikin gwamnati ya shiga ne don kishi, ba don ya kuɗi ba. Dama tsarin ba a yi shi don mutum ya kuɗi ba. So da abin da ake baka a wata da abin da za ka baka in kai ritaya duk a ƙirge yake. Na kishin ƙasa ne da kishin al'umma yake sa mutum ya shiga aikin gwamnati. Yasa da an ɗan samu matsala wata ɗaya biyu sai ka ga an shiga matsala, albashi bai kai ba. To kaga kowane ɓangare ka duba a cikin wannan, dukkansu kowanne Allah ya bashi wata fawa. Wannan an ba su fawa su ne ma'aikata, wannan an ba su fawa su ne sarakuna, waɗannan su ne masu mulki na siyasa, waɗannan su ne malamai na addini da na zamani, waɗannan su ne 'yan kasuwa, waɗannan su ne masu sarautar gargajiya ko sarautar musulunci, sunanta asali sarautar musulunci. Daga ba aka juya ta aka kira ta gargajiya. Wannan sharrin bature ne. Kaga mutum da rawani, kaga mutum a cikin fada da ka fito sai masallaci, kuma ka kira shi gargajiya? Na'am? Kaga ai ba gargajiya ba ne. Gargajiya fa yana nufin maguzanci irin wanda aka tarar na su Barbushe. Mu ko sarakunan ba na gargajiya ba ne, na musulunci ne. So mu daina kiransu sarakunan gargajiya. Sarakunan musulunci ne, kuma su ma su zo su riƙe musuluncin dan shine gatansu, shine darajarsu. Kun ga wannan shine wato. Sannan akwai raunana. Raunana kashi na farko su ne tsofaffi. Su tsofaffi abin da yasa aka kira su raunana, shekarunsu ya ƙare. Za ga wani ya ƙare da ciwo da rashin lafiya, wanda talauci, wanda damuwa. Da aka musulunci ya yarda a girmama tsofaffi.
Sannan raunana na biyu su ne yara. Su kuma abin da ya sa aka kira su raunana, ba su kawo ba, shekarunsu bai kai ba. Suna buƙatan wanda zai tallafo su, ya ba su ilimi, ya ba su sana'a, ya koya musu ilimi don su tayi su zama manyan gari ko su zama manya na gari. Sannan sai mata. Su mata abin da ya sa aka kira su wannan, saboda su suna buƙatan mai kula da su. Duk da ka ga mace, ko baban wane, ko matan wane, ko ‘yar wane, ko ‘yar uwar wane, amma ba a barin ta ba wane haka kawai zika a ce hajiya wance, ba a jingina ta ga kowa ba, to akwai matsala. Sai da ce hajiyan nan matan wane ce, a ce to Allah sarki, wato matarsa ce, eh to shikenan. Ko a ce hajiyan nan baban wane ce, Allah sarki, ashe baban wane ce, kaga ta yi kima da jingina ta ga baban wane. Ko a ce ai wannan hajiyar yar wane ce, Allah sarki, yar wane ce, to shikenan. Ko kuma yar uwar wane ce. Shi yasa ita mace kimarta mutum uku Allah ya ajiye wa mace, in dai sun yi aikinsu ba za ta tozarta ba har abada. Na farko babanta, zai kula da ita tana yaushe?
Yarinya.
Tana ƙarama. Na biyu mijinta, zai kula da ita tana yaushe? In ta yi aure. Na uku ɗanta, zai kula da ita in tana yaushe? In ta tsufa. In ka ga mace tana cewa ba a kula da ni ba, so sai a duba a wani mataki take a ukun nan. Idan ƙarama ce, to laifin uba ne. Idan mata aure ce, laifin miji ne. Musulunci duk abin da miji zai miki ya ce ya miki na kyautatawa. To da haka in matan aure suka ce ba a kyautata ba, ba addini ne bai kyautata muku ba, laifinmu ne mu maza, wataƙila da ba mu aiki da musulunci yadda ya ce a kyautata muku ba. Amma wallahi wata ayan kana karanta ta Alƙur'ani, abin da Allah yake faɗa game da yadda za a kula da iyali, abin sai ya baka mamaki yadda Allah ya tausaya musu. Wa in aradtum istibdala zawjin zawjan makana zawjin wa ataytum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu shay'a ata'khuzunahu buhtanan wa ithman mubina wa kayfa ta'khuzunahu wa qad afdha ba'dukum ila ba'd wa akhadhna minkum mithaqan galiza.
Kana zawja. Buhtanan. وقد أفضى بعض وأخذنا منكم
Wannan aya suka ce ita ce tushen kyakkyawan zamantakewa da mu'amala da Allah ya gina game da kula da iyali. In ka duba tafsirin wannan aya zaka ga abubuwan da malamai suka ce a ƙarƙashi. To in ta tsufa kuma, kaga nauyi ya dawo kan 'ya'yanta. Saboda haka 'ya'ya ne za su yi me? Su za su kula da babarsu. Kuma in sun kula da ita za su shiga aljanna, in sun saba mata za su shiga matsala. To kun ga ashe tushen zamantakewa da mu'amala musulunci diya gyara ta. Sai ɓangare na huɗu na ƙarshe shine akhlaq, halayya da ɗabi'o'i. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idmunu li sittan adman lakum aljannatu. Kai musulmin duniya, ku lamunce min abu shida, ni kuma zan lamunce muku shiga aljanna. Kun lamunce? Annabi ya ce in kun lamunce za ku yi abu shida, ni kuma na lamunce muku in kun zo alkiyama ku neme ni, zan sa a shigar da ku aljanna. Kamar wani alkawari ne aka kulla amma akan abu shida. Sai ce usduqu iza haddastu.
Na'am.
Duk magana da za ku yi, ku yi gaskiya. Wa'addu iza atumintum. Idan an amince muku to kakku ci amana. Wa aufu iza wa'adtum. Idan kun ɗau alkawari kakku kuskura ku saba. Kaji uku a cikin shida. Kara makalla, wa ya cika wannan alkawarin? Usduqu iza haddastum wa addu iza atumintum wa aufu iza wa'adtum. Kun ji uku ko? Sai ce wa hafazu furujakum wa guddu absarakum wa kuffu aydiyakum. Abin da yawa amma da sauƙi. Yace ga wani alkawari da zami da ku musulmi, idan kun kiyaye abu shidan nan, ni kuma na lamunce za ku shiga aljanna. Ku yi gaskiya in za ku yi magana, ku cika alkawari idan kun ɗauka, Idan an ba ku amana, ku riƙe amana, ka ku ci amana. Ku rintsa idanuwanku ga barin kallon haramun, ko a waya ko a fili. Na'am. Ce na'am. Wa guddu absarakum, ku rintsa idanuwanku. Wa hafazu furujakum, kakku zina, kakku maɗugo, kakku luwaɗi. Wa hafazu furujakum. Wa kuffu aydiyakum, ba duka, ba cin mutunci, ka duk abin da ake da hannu kakkai, kakka harbi wani, kakka sari wani, kakka doki wani, kakka ɗau abin wani, kakka zalunci wani da ai hannunka. To ga alƙawuran guda shida karamaka. Kowa ya je ya auna kansa ya ga waɗannan alƙawuran da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ka kiyaye su, in an je lahira ka je gurinsa kawai za a baka certificate ɗin aljanna. Amma in baka cika ba sai ka shiga layi, sai abin da Allah yi. Sai dai addu'a da istighfari. Na'am. Allah ka sa mu kiyaye su. To wannan shine addini, akhlaq, mu'amalat, ibadat, aqaid. Kowa ya riƙe ko? In aka ce kai bayanin addini a dunkule, da ka faɗi abu hudun nan, duk abin da za ka yi bayani a kansa a musulunci yana cikin hudun nan, ba zai fita ba. Ko dai ɓangaren aƙida ne, ko ɓangaren ibada ne, ko ɓangaren mu'amala ne, ko ɓangaren akhlaq ne. Yanzu na ce sallah, a ina ta faɗo?
Ibada.
Imani da azabar kabari, a ina ta faɗo?
Aqida. Aqida.
A ina ta faɗo a cikin hudun nan?
Aqida.
Wajibi mai gaskiya, a ina ta faɗo?
Akhlaq.
Na? In an baka amana ka kiyaye, a ina ya faɗo?
Akhlaq.
In kai alkawari ka cika.
Akhlaq.
In an zo siye da siyarwa abu ƙa'ida.
Mu'amalat.
In ka auri mace ka kyautata mata.
Mu'amalat.
In kana da makoci musulmi ko kirista ko ba yahude ko ba maguje, ka kyautata masa.
Mu'amalat.
In kana da kaza ka kula da ita. Na?
Mu'amalat.
Wata mata ta ɗaure kyanwa ta batta da yunwa, bata kwance ta, bata bata abinci ba har ta mutu. A wani babi ta shiga?
Mu'amalat.
Mu'amalat. Mu'amala ta yi mata mummuna. Wata mata ta shayar da kare, saboda wannan tausayin da tuna kare Allah ya bata aljanna.
Mu'amalat.
Wani yana tafiya ya ga abin da zai cuci jama'a kan hanya ya ɗauke, sai Allah ya sa shi a aljanna.
Mu'amalat.
Mu'amalat, don da ya tsallake wani ne zai zo ya taka ya ji rauni. Mu'amalat. Kun ga ana samun aljanna a duka babukan nan guda Babin aƙida, babin ibada, babin mu'amala da babin akhlaq.
huɗu.
To musuluncin gabaki ɗayan zaka bayani duk abin da za mu faɗa, ko tafsiri ko hadisi ko fiqihu, kawai ka riƙe abu hudun nan a zuciyarka, ba zai fita daga wannan ba. In ya shafi imani da aƙida, ka sa shi a babin aqaid. In ya shafi ibada, ko dai ibadan nan kalbiya ce ko badaniya ce ko maliya ce ko ƙauliya ce, ka sa ta a cikin babin Ibadat.
ibadat.
In ya shafi hulɗa da wani, sai ka sa shi a cikin babin Mu'amalat.
mu'amalat.
In ya shafi siffatuwa da halaye masu kyau da gudun munanan ɗabi'o'i, sai ka sa shi a cikin babin Akhlaq.
akhlaq.
To su ne musulunci. To sai Allah ta'ala ce to ku shiga musulunci gaba ɗaya, kar ku yi rabi da rabi. Kaka ce to ni a musulunci ɓangaren aqaid na ɗauka, sai ka samu matsala a mu'amalat. In ka ce mu'amala ne, sai ka samu matsala a nan. Wani kuma dalilin ɓata wasu da Allah ba wai don ba shi da aƙida mai kyau ba ne, yana da aƙida mai kyau, matsalarsa shine baya kula da ibada. Yanzu misali, zan ba da misali. Wani mutum an masa azaba a kabari saboda baya kula da tsarki, yana barin fitsari a jikinsa. A wani babu ya samu matsala?
Ibadat.
Ibadat. Wani mutum an masa duka a kabari saboda yana haɗa annamimanci. A wani babu ya samu matsala?
Akhlaq.
An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam wata mata tana kwana sallah ta wuni azumi, amma tana cutar da makota, ya ce yan wuta ce. A wani babu ta samu matsala?
Mu'amalat.
An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam wata mata ba ta da kuzarin ibadar sallah da azumi, amma tana kyautata mutane kyakkyawan mu'amala, ya ce ya aljanna ce. A wani babu ta samu?
Mu'amalat.
Mu'amalat. Abu Jahil dan wuta ne. A wani babu ya faɗi?
Aqida.
Aqaid. To wani za ga yana da kirki amma bai imani da Allah ba, zai shiga aljanna? Baka imani da Allah ba, ina magana kirki? To waɗannan babukan su ne za ka ga duk inda kaga an samu matsala a wannan babukan ne, in an samu nasara a babukan su ne. An fahimta ko? Sai Allah ya ce wala tattabi'u khutuwati shaitan, wala tattabi'u khutuwati shaitan, kada ku kuskura ku bi takun shaitan. Asalin khutuwat yana nufin sabil, sabilahu, ma'ana kakku bi hanyar shaitan, ko maslakahu, kakku bi mashigar shaitan, ko atharahu, kakku bi gurbin shaitan, au amalahu, kakku yi aiki irin na shaitan.
Na'am.
Domin khutuwat jam'u khutwa, khutwa kuma wal khutwa ko khutwa da khutwa yana nufin ma bainal qadamaini, taku tsakanin kafa da kafa. In ka taka wannan kafar, in zaka taka ta biyu, to wannan tsakanin shi ake kira khutwa. Me muke kiransa da Hausa? Tsakanin taku da taku, ko taku. To in an yi, in an nabi wannan ratar da ke tsakanin taku da taku shi ake kira khutuwat. Taki, taki ana kiransa taki. Ai taki dai rata ne tsakanin wani abu da wani abu. Tako, taku, ana kiransa taku.
Kai, a wace Hausan?
A wannan wace irin Hausa ce ko? Na? Ɗan ratar da ake samu in ka taka ƙafarka ta gaba da ka taka, su wannan sunansa taku, wannan na ɗaya taku, ka taka ƙafar dama. In ka taka na biyu sunansa taku na ƙafa hagu. To ratar da ke tsakanin wannan ƙafar da ƙafar me sunanta a Hausa?
Wai.
Tazara.
Sai dai tazaran kan.
E, tazara am ne, amma zai iya zama tazara domin an samu tazara ɗin tsakanin wannan da wannan. Wataƙila in mutum mai sauri ne, kaga tazara tana da yawa ko tazara kaɗan ce, ya dangana ga irin tafiyar da kake yi.
Tafiyan da
To wannan tsakanin, to shine Allah ta'ala ya ce kada shaiɗan ya taka ku taka ku dinga bin sa sau da sau, kar ku bi hanyar shaiɗan. To me hanyar shaiɗan? Ibn Qayyim ya ce hanyar shaiɗan da yake son ya halaka mutum da ita guda shida ce. Na farko, ya sa kai shirka. Duk wanda ya shirka yayi mai iz qala lil insani kufur, lokacin da ya ce mutum kai fita musulunci, kaga wannan mummuna abu ne. Ya sa ka kai kafirci ko kai shirka ko kai ridda, wannan shine mafi munin abin da shaidan zai sa ka yi. To kakkai shirka, kakkai bid'a, kakkai ridda, kakkai kafirci, kakkai bid'a mukaffira ko mufassika. Sannan na biyu, ya sa ka aikata kaba'ira. Ita kaba'ira 70 ce: zina, caca, sata, ƙwace, saba wa iyaye, duk wani laifi manya-manya suna nan. Wasu sun kai su ma haɗari da wani abu, manyan laifuffuka. Sannan sai sa ka shiga cikin babin bid'a, ko ya sa ka kai shirka, ko ya sa kai bid'a, ko kuma ya sa ka shiga babin kaba'ir ko babin saga'ir, ko kuma ya ta wasa da hankalinka, ya hana ka tsayawa akan abu guda. Mutum ya zama rayuwarsa bai iya cimma komai ba, duk abin da ka fara baka karewa. Ita ce kai zan yi hadda Qur'ani, sai ya fara ce kai ai ban iya nahawu ba, sai ya fara ce kai ban iya balaga ba, sai ya fara ce kai ina ga ban ma fa iya tafsiri ba. Duk abin da ya fara baya karewa. So da aka sai waye gari rayuwarsa kan ba abin da ya iya, bai tsaya ya kware a wani abu guda ɗaya a rayuwarsa ba. In ma ibada ce yau sai ya ce kai azumi ina ga kamar ya fi kusantar da mutum ga Allah, so da ya ji falala azumi. Sai ya fara azumi sai ya ji falalar sallah, ce kai sallah zan koma. Sai ya ji falalar tasbihi, sai ya ce tasbihi zan koma. Kullun shi ya kasa tsayawa ya inganta abu guda ya iya shi. To wannan yana cikin khutuwati shaitan. Wani malami kuma ya ce khutuwati shaitan wasu hanyoyi ne guda 14 da shaitan yake bi ya jefa mutum cikin halaka. Allah ka tsare mu. Na farko, ya sa ka ka dinga bin san rai. Me san rai? Kishiyar nasi. A ce maka ga abin da Allah ya ce, ka ce to ni ga abin da nake so ko ga abin da zan yi. A ƙyale ne abin da nake so Ko ne abin da na ga dama, ko haka na ga dama. Ka sa akwai irin wannan mutanen, ka ce ba fa haka Allah ya ce bai ce to an ki ai din, sai me? Sai me? Sai an je lahira za ka san sai me. Amma a nan wa zai maka sai me? Wa man adallu mimman ittaba'a hawahu bi ghairi hudan min Allah. Allah ya ce wa yafi bata kamar wanda ya bi son zuciyarsa ba tare da shari'a daga Allah ba. Sannan daga cikin hanyar khutuwatin shaitan akwai ittiba'u sabilil mufsidin, ka bi tafarkin mabarnata. Duk da ake barna a samu ka a ciki, kana barna ko kana goyon baya masu barna. Wala tattabi sabilal mufsidin. Allah ya ce kakka bi tafarkin masu barna. Duk inda ake barna to kakka yadda a ce akwai ka a ciki. Sannan na uku, ittiba'u shahawat. Shaitan yana ciki ya sa maka ka bi sha'awa, sha'awance sha'awance, kawance kawance, kawai ya zama su kake bi a zuciyarka. Wa yuridu allazina yattabi'una shahawati an tamilu mailan azima. Waɗanda suke bin sha'awoyi suna son su ku karkace dukkan karkacewa ku ba addinin Allah. Sannan na huɗu, ittiba'u dhann, ya gina ka akan bin zace-zace da tsammani, ka dinga lissafin dokin rano. In yattabi'una illa dhann wa inna dhanna la yughni min al-haqqi shay'a. Ba komai suke ba sai zace-zace, shi kuma zato baya amfanar da komai game da gaskiya. Sannan na biyar, bin iyaye da kakanni akan abin da ba daidai ba. Yaji mutum yana cewa to mu dai ba haka muka sami iyayenmu ba, ba haka to iyayenku in kun same su akan daidai sai ku dora, in kun same su akan kuskure sai ku gyara. Shi ma yana ciki, wai za ila muttabi'u ma anzalallah qalu bal nattabi'u ma wajadana alaihi aba'ana. In aka ce ku bi abin da Allah ya saukar, sai su ce kai mu za mu bi abin da muka samu iyayenmu ne a kai, ko daidai ne ko ba daidai ba. To waɗannan su ake kira 'yan bin iyaye ido rufe. Sannan akwai kuma na shida, ittiba'ul mutashabi. Shaiɗan zai iya tilla mutum ya dinga bin mutashabi, abubuwan da suke da rikici a wajen fassara ko a wajen ganewa, ba tare da komawa zuwa ga waɗanda suka san ilimi ba. Fa ammal ladzina fi qulubihim zaygun fayattabi'una ma tashabaha min ibtigha alfitnati wa ibtigha ta'wili wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. In kaga mutum ba zai tsaya akan abu ƙarara wanda aka yi ijma'i ko ake ya zo ya dinga kawo wani ra'ayuka waɗanda suke ba a taɓa jin su ba, ko ya dinga kawo wani san rai a cikin addini, to wannan yana cikin masu bin sha'awa da son zuciya. Sannan na bakwai, ittiba'ul gawin, bin batattu. Watul alaihi naba allazi atainahu ayatina fansalakha minha fa atba'ahu ash-shaytanu fa kana min al-ghawin. Wani malami ne Allah ya bashi ilimi, amma sai ya amfani da ilimin ya nemi duniya. Sai Allah ta'ala ya ce ka karanta musu labarin wanda na bashi ayoyi na, sai ya zame ya kwaɓe daga ciki, sai shaidan ya bi shi, ya kasance cikin halakakku. Sannan akwai kuma al'amur bisu, shaidan zai dinga umartarka da mummunan abu. Inna ma ya amurukum bisu'i wal fahsha wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamun. Shaidan yana umartarku da mummunan abu da kuma alfasha, kuma ku gaya wa Allah abin da ba ku sani ba. Sannan akwai istihwaz, shaidan ya rinjaye ka, ya zo maka da ra'ayyuka karkatattu ka bi shi. Istahwaza alaihim ash-shaytanu fa ansahum dhikrallah ulaika hizbu shaitan ala inna hizba shaitan humul khasirun. Shaitan ya rinjaye su, ya mantar da su ambatan Allah. Waɗannan su ne 'yan jam'iyyar shaitan, kuma 'yan jam'iyyar shaitan su ne taɓaɓɓu da halakakku. Sannan akwai kuma annazgu, sa ƙiyayya da fitina tsakanin jama'a, ɓata alaƙa tsakanin mutane, aboki da aboki, mace da namiji, miji da mata, aboki, ƙungiya da ƙungiya. Wani ya zo ya haddasa fitina a tsakani, ai ta kashe-kashe ko ai ta rigingimu. To wannan yana cikin abin nan ɗin shaiɗan. Wa qul li ibadi yaqulu lati hiya ahsan inna shaytana yanzaghu bainahum inna shaytana kana lil insani aduwwan mubina. Wannan shi ma yana cikin sharrin shaiɗan da yake bin mutane. Sannan akwai kuma tsorata mutane da talauci. Shaiɗan zai iya zuwa ya tsorata ka cewa kakka gina masallaci ko makaranta, kakka taimaka a gidajen marayu, kakka bayar da wani abu na alheri. Saboda yana zai ce maka a shaitanu ya'idukumul faqara wa ya'murukum bil fahsha.
Shedan yana umartan ku da talauci, yana muku alƙawarin in kun ciyar da kuɗin ku wajen addinin Allah za ku yi talauci, kuma yana umarta ku da alfasha. Wani abu da na gani wato wanda ya burge ni, abin da aka yi azumin nan na wannan injiniya da ya bayar da wannan gida nasa ga kwamitin da'awa domin a kai sababbin musulunta ko a kai ayyukan da'awa gurin ko a mai da shi wajen marayu. Akwai dabino da roman a cikin gidan. Tun lokacin da ya sa a zuciyarsa cewa ya bayar da wannan gidan ga kwamitin da'awa waƙafi ga mahaifinsa da mahaifiyarsa ya aikin da'awa, dabino ƙwaya ɗaya ne ya faɗo da ya ɗauka ya sa a bakinsa, sai da ya buga waya ya tambaya cewa waye hukuncin wannan dabinon da ya ci. Gidansa ne fa, dabinansa ne fa, amma tun da ya ce ya bayar don Allah, sai da shugaba a gurin ma ya masa fatawa, ce wannan dabinan ne da ka ci babu matsala. Yana ta tambaya wannan dabinan ƙwaya ɗaya da bayan ya riga ya ce ya ba da wannan abun waƙafi, sai ke tambaya wai wannan dabinan ƙwaya ɗaya da ya sa a bakinsa mai hukuncinsa, tun da ya nasa ne fa, amma tun da ya ce ya danka a aikin musulunci shine yake ganin hukuncin wannan dabinan ko ya ci haram. Malam, wasu suka yi maka wani abu sai su tuno maka da Abubakar da Umar da Usman da Ali. Gidansa ne fa, katon gida, gida biyu ne ma a haɗe, da manyan ɗakuna da fili da tsakar gida, ya ce a mai da shi gurin aikin musulunci. Kuma ga 'ya'yansa, ya ɗebo takaddun nan take miƙo min na miƙa shugaba. Ya ce ai maza maza a je a samu lauya a bi ƙa'idodin da ake a kawo masa ya sa hannu. Ga kuma 'ya'yansa, ga 'yan uwansa, ga danginsa, ga makota, ga unguwa da an haɗu. Saboda in wannan ka yanke za ka yi wani aiki, ya ce duk abin da za ka yi yanzu ka yi wa kanka kafin ka mutu. Ba dole ne 'ya'yan da za ka haifa su zo su yi tunanin cewa kai ka tara kuɗin nan bari su yi maka aikin Allah da shi ba. Ni na ga wannan sau uku. Akwai wanda ya mutu tsakanin gidaje da filaye ya bar sun kai 100, tsakanin Abuja da Kano da ina ne da ina ne, gidaje da filaye. Sai wani ya ba 'ya'yan shawara ya ce to kafin a raba gado yana da wani masallaci a guri, yana da wani fili a guri kaza, kuma gurin mutanen gurin suna buƙatar masallaci, me yasa ku magadan ba za ku haɗu ku cire wancan filin daga cikin gado ku gina masa masallaci da makaranta da rijiya domin mutanen unguwan nan su amfana ya zama waƙafi a gare shi? Sai 'ya'yan suka rabu biyu. Mafi yawa suka ce su ba za su yi ba. Suka ce waɗanda suka ce a yi ɗin, ku bari in an raba gado ya faɗo a kasanku sai ku je ku yi masa. Shi ba yana abin ba nasa ba ne, shi ya ƙi yi, da yana son lahirar zai ƙi har ya mutu ya bari. Saboda haka mu a ba mu abin mu kawai. ‘Ya'yansa fa da ya haifa, dukiyar kuma da ya tara, amma suna cewa ba za su yi masa waƙafi da fili ɗaya ba a cikin filaye da gidaje guda 100. Ka zo ka tara bashi, ka tara gidaje, ka tara motoci, ka tara dukiya, kafin kwana 3 an manta da kai, ka ƙi wa kanka gata. Ka ɗauki wani abu a cikin dukiyarka ka ce wannan baya cikin gado, ko na mutu wannan a mai da shi gurin da za a yi masallaci ko makaranta ko asibiti, ko a yi filin makabarta, ko a yi masallaci, ko a yi asibiti, ko a yi wani Islamic center ko wani vocational center a dinga koya mutane sana'o'i, ko a yi wani abu a cikin dukiyarka ka ce duk yaron da ya zama ya yi ƙoƙari ko mai ciwo kaza ko mai larura kaza ko mara lafiya kaza, a ɗauka a cikin wannan kasan a bashi fi sabilillahi. In ba kai wannan ba, kakka zaci 'ya'yanka wai za su zo su yi maka da matanka. Ba kowane mata da 'ya'ya ba ne suke yin wannan. Amma abin mamaki a nan Gombe ga wata hajiya an samu wacce ta kawo nan da dumar ta gida sukutum. Duba yadda mutane suke, wani kullum sai ya rubuta Allah ya bashi gida. Ita gida sukutum nata ne, mijinta yana rasuwa ta ce wannan gidan a cire shi daga hannunta a zo a mai da shi gurin da za a yi aikin musulunci. A ce wa'azi baya amfani, yana amfani. Wasu suna ji, wasu ne ba sa ji. To saboda haka za mu tsaya a wannan na tara cikin abubuwa guda 14 da aka kawo cewa suna cikin wala tattabi'u khutuwati shaitan. Da haka a nan muka kwana. Yanzu muna bayanin khutuwati shaitan ne, ko a wuce da gudu. In kuna so a ruga da gudu sai a ruga da gudu a yi maza a sauka. Kuma kuna so abu dalla dalla don a gane a yi aiki, to sai abu dalla dalla. In ma dai an saukan juyowa za a sauka a juyo, a sauka a juyo, to me amfanin a yi ta sauka ana juyowa?
Ƙara a dinga bi dalla-dalla yadda mutum zai gane saƙon kuma ya gane yadda zai aiki da saƙon a cikin rayuwarsa. To muna fata Allah ya bamu albarka ta Alƙur'ani ya kuma sa mu aiki da shi. Malam, na yi aure auren fari, bayan wani lokaci mijin ya mun shika biyu, bayan na yi wani auren shi ma ya sake ni, sai na dawo gidan na farkon, yanzu ya sake saki na. Ke ai ta sakin ke ka ce kaza? Haba hajiya. Ku ji abin da ta ce, na yi auren fari, bayan wani lokaci mijin ya min saki biyu, 1 2. Bayan na yi wani auren, shi ma wanda ta aura sabon, shi ma kuma ya sako ta. Kuma ta dawo gidan tsohon mijin, shi ma kuma ya sake ta. Kai. To yanzu tambayar ta, da can ya mata biyu ko? Bai mai da ita ba, tunda ya mata biyu yana da iko ya mai da ita tunda ba uku ba ne. To amma bai mai da ita ba sai da ta je ta yi aure a wani guri, shi ma wancan ya sako ta, ta kuma yin idda, shi kuma ya sake aurenta, yanzu ya sake sakinta. Tambayar ta shine, in an haɗa da wancan biyu da wannan ɗaya da ya mata ya zama uku, ko ko tunda ta yi wani aure a tsakiya wancan biyun ya rushe, in an tashi lissafi yanzu za a ce ɗaya ne. Wannan mas'ala a fiqh ta ake kira mas'alatul hadami. Mas'alatul hadami. Duk sanda aka tambaye ka a fiqhu aka ce, dan wani zai iya maka jaraba ya ce me mas'alatul hadami indal fuqaha, me mas'alar rusau? In an ce mas'alar rusau sai kai dariya ka ce na san mas'alar rusau. To ya mas'alar rusau take? Ka ce yawwa, mutumin da yawa matarsa saki ɗaya, ta je ta aure ta dawo, ko ya mata saki biyu, ta je ta aure ta dawo, to ana ake samun mas'alatul hadami. Amma dama in ya mata uku ko ta je ta aure ta dawo, ai ba matsala ko?
Ba matsala.
Amma an ɗaya ne ko biyu ta dawo, to shine in ya mata wani za a lissafa da waɗancan ko ku a'a wannan mijin da ya ratsa ya rushe ɗaya ya rushe biyu, kamar yadda yake rushe uku zai iya rushe ɗaya da biyu. To wannan mas'ala ta kira mas'alatul hadama, akwai maganganu biyu na malamai a kanta. Wasu malaman sun ce yes, idan miji ya ratsa kamar yadda yake rushe uku, domin babu aula ma ya rushe ɗaya da biyu. So in mutum ya matarsa saki ɗaya, ta je ta yi aure ta dawo, wannan ɗayan ya rushe. In an tashi lissafi in ya mata saki yanzu ɗaya ne, ba za a haɗa da wancan a ce biyu ba. In ya mata wani biyu ne, ba za a haɗa da wancan a ce uku ba. In ya mata wani uku ne, ba za a haɗa da wancan a ce huɗu ba. Haka in ya mata biyu bai mai da ita ba, ta gama idda ta je ta yi aure, to in ta dawo hannunsa bayan ta fito daga hannun wancan, in ya sake ta ba za a ɗora akan wancan lissafin ba, sai a ce ɗaya wancan biyun ya rushe. Shine ƙauli na farko. Ƙauli na biyu suka ce a'a, duk abin da bai kai uku ba to baya rusuwa. Son yau matarsa saki ɗaya ta gama idda, har ta gama idda, kun san zai iya mai da ita tana idda, kuma zai iya aurenta bayan ta gama idda, yana da dama biyu. Zai iya mai da ita kafin ta gama idda tun da saki ɗaya ne. In ko bai mai da ita ba har ta gama idda, to zai iya zuwa da sabon goro da sadaki da wali a sake ɗaura aure. To bai yi wannan ba sai ta je ta yi aure. Da ta yi aure wancan ma bai zauna ba ta fito. To wannan ɗayan suka ce wannan ɗayan idan ya sake aurenta yana nan bai rushe ba. Haka idan biyu ne ma ta je ta aure ta dawo, biyun wancan tsofaffin biyun suna nan, wannan mijin da ya ratsa tsakiya bai rushe wannan biyun ba, wannan biyun an tashi lissafi a kansa za a yi. To kun ji fatawa biyu, to da wacce za a yi aiki? Tunda ba za ka kawo fatawa biyu kai shiru ba, saboda ba nassi ne karara daga Allah ko manzansa, sai abin ya zama ijtihadi ne. Amma a cikin ijtihadin wanne ne ya fi kama da nassi ko dalili?
Mai rushewa.
Sai malamai suka ce wanda na biyun shi Imamul Qurtubi ya ɗauka, kuma shi Malikiya take tafiya a kai. Yasa in ka je alƙalai a nan kotu da wannan na biyun za su yi maka fatawa. To kuma in za ka yi fatawa, kullum an fi son ka yi fatawa da abin da ko an je kotu ba za a samu matsala ba. An gane? Akwai wata mata ta ce, malam, mijina ya mun saki uku a kalma ɗaya. An ce ka ce ɗaya ne, na ce a ni ba ni na ce ɗaya ba ne. Wasu malamai ne suka ce ɗaya ne. To ai an ce ka taɓa mai da wata a Kano, na ce ai ba ni na mai da ita ba, alƙali na sa ya mai da ita. Saboda in na mai da ita fatawa ce, in ku alƙali ya mai da ita hukunci ne. Shi kuma hukuncin alƙali yarfa'ul khilaf, hukumul Hakim yarfa'ul khilaf. Idan alƙali yayi hukunci to yanzu ba fatawa ba ce, hukunci ne. In mutum bai yarda ba sai dai ya tafi kotu na gaba. Amma fatawa za ka iya rushe ta duk sanda ka ga dama, amma hukunci ba a iya rushe shi sai dai a je kotu ta gaba. To kun ga don haka in mun tashi fatawa nan za mu zaɓa mata na ƙarshen.
Domin shi ya daidai da mazhabanmu ta Malikiya, kuma shi ya daidai da abin da yake tabbatacce a cikin kotunanmu, don kar ta shiga matsala. Malam, ni ne na ragewa abokina hanya, wato lift a mota tifa, na ce ya shiga gidan gaba, amma ya ƙi, ya hau bayan motar. Mun zo inda aka sa ƙarfe, wato bariya, sai wani ƙarfe ya bugi kansa, nan take ya rasu. Shin mala akwai kafara kaina? Babu. Babu kafara a kanka saboda abu biyu. Na farko, ka gargaɗe shi cewa kai ya shiga baya. Na biyu, ba da gangan ka hau wannan ƙarfen ba, dama ƙarfe ne ake sa a hanya. Shi kuma dama wanda yake a cikin tifa, ai kaga garamniya yake yi, ya buga nan ne ya buga nan, tunda ba a yi tifa don mutum ya shiga ba, an yi ne don a zuba ƙasa. Gidan gaba ake shiga, amma baya gurin zuba ƙasa ne. To tunda shi ya shiga da kansa, kuma abin da ya faru ba aikinka ba ne, kaga shi ya kashe kansa, ba ka da kafara, ba ka da diya. Abin da malamai suka ce kenan, duk abin da mutum shi ya sabbaba wa kansa, babu aiki fi'ilin wani, shi fi'ilinsa ne, shi yayi abin da kansa, to wannan abin a kansa kaddarar ta kare, kai bata hauka ba. Malam, wanda zai yi tahajjudi zai iya shafi'i da wutiri a tarawi kuma ya kuma yin sa a gida, a masallaci, wanne yafi? Wato abin da za ku gane, ita sallar duk da za a yi ta bayan isha, ita ce dai tarawihin ba, ita ce asham ɗin, ita ce tahajjudin, ita ce ƙiyamun lailin, kuma ita ce shafi'i da wutirin. Kawai sunaye ne suke bambanta kawai, amma duk sallar da za ka yi ta daga bayan isha har zuwa alfiji da ke, to kowane suna ka bata a nan yayi. Inda malamai suke saɓani shine ita sallar dare kaka iya yin ta a hali uku ake yin ta. Ko ka fara yin sallah a farkon dare sai ka kwanta, in asuba yayi ka tashi kai sallah asuba. Ko kuma yanzu ka fara kwantawa, in kai bacci can kamar 3 ko 4, sai ka tashi kai ta sallah har lokacin asuba yayi kai sallah. Kaga akwai sallar da sai an yi bacci ake yin ta, akwai kuma wanda sai an yi ta ake yin bacci. Akwai kuma wanda zai raba sallar, yanzu sai ka je kai ta sallah kamar 10, sai ka ja bargo ka kai bacci, 11, 12, ƙarfe 1, ƙarfe 2, ƙarfe 3, sai kuma ka sake tashi, sai ka ɗora ka ci gaba da sallah. To ko sallah nawa za ka yi, salatul layl mathna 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 mathna, kai ta yin biyu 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 biyu. In ka ji tsoron alfijir zai keto, sai kai ɗaya a sama, sai ta zame maka wuturin abin da ka sallata. Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi 11, yayi 13, amma bai hana wani ya wuce 11 ko ya wuce 13 ba, kamar da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya kawo. Shi yasa wasu suke yin da yawa, wasu su yi kaɗan. Wannan matsala an daɗe ana tattauna ta tsakanin masu yi da wanda ba sa yi. A zo a yi ta surutu a baki, amma ba wanda yake yin 11 yadda annabi ya yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi 11, ya yi 13, amma an ka dubi sigar da ya yi da abubuwan da ya karanta a ciki, gaskiya da wuya ka samu wanda zai iya kwatanta yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya, sai dai ya ɗau adadin ya aje ragowar abu uku. Kuma abu huɗu ne. Ita na Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, da tace ga yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ta ce yayi abu huɗu. Na farko dul, na biyu husn, na uku adad, na huɗu dawam. Haka sifofin suka zo. Dawam shine maza da fi ramadana wala fi gairi, kenan haka yake yi da'iman wa abadan. Wannan ana so mutum ya zama sifarsa ce yana raka'a 11 titir da Ramadana da wajen Ramadana. Kun ji ɗaya? Sannan husun, kyawawa yake yi, kyawawa. Kun ji nawa? Biyu ko? Ɗul, dogaye ya fi, dogaye wanda za a daɗe ana yi, ai kama awa ɗaya a yi ruku'u, kama awa ɗaya a yi sujjada, kama awa ɗaya. In ka ce a ba zan iya wannan ba, to me yasa ka ce a tsaya a 11? In ba ka iya ɗulu da husunu ba, sai ka ɗau adadu. Ɗul, husun, adad, dawam. Sannan na biyar shi kaɗai yake yi, ba limanci yake wa mutane ba. Ya yi sau uku ya ce kowa ya je ya tasa. Lokacin Sayyidina Umar ma aka fara yin limancin, amma annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara mutane limanci, ya yi ɗaya, ya yi biyu, sai ga an cika, sai ya ki fitowa. Aka ce mai ce ka a wajabta muku, kowa ya je shi kaɗai. To sai daga baya aka ci gaba, kowa ya ji ci gaba da sallarsa shi kaɗai, wani ya je da iyalansa, wani ya je da abokinsa, wani ya je kaza. Haka aka yi lokacin annabi sallallahu alaihi, har ya koma ga Allah haka ake yi. Lokacin sayyidina Abubakar har ya koma ga Allah haka ake.
Farkon shekarun Sayyidina Umar haka ake yi. Sai ya zo ya ga masallaci kuma lokacin jama'a sun yawa a musulunci, mutum biyu a can, mutum ɗaya a can, uku a can, huɗu a can, babu tsari dai. Can ana karatu, can suna karatu, can suna sallah, can suna sallah. Sai ce kai, ina ga da za mu fito da wani tsari a haɗe mutanen nan su zama ƙarƙashin liman ɗaya, da sai ya fi tsari. To shine ya kirawo Ubay bin Ka'ab da Tamimu Dari, dukan su hafizai ne, ya ce ku zama limamai kuna wa mutane sallah. Ya fito ya gansu malam an yi sau sau a tsere ƙarƙashin ƙari ɗaya, sai ce ni'matul bid'a hazi. To suka ce kun ji fa, to me ake nufi da bid'a nan? Suka ce bid'a lughatan. Na farko abin da ake kira bid'a istilahan shine ka zo da abin da babu shi. To me babun a ciki? Yin jam'in ne babu ko kuma yin sallah ne babu? Kun ga duk biyun akwai su. Annabi ya taɓa yin jam'in kuma ya taɓa yin sallah. Saboda haka abin da Umar ya shine ya dawo da wancan abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji tsoron ka a wajabta shi, ya ce a daina. To yanzu tsoron za a wajabta din lokacin sa ya wuce, domin wajabtawa ta hanyar wahayi ne, kuma tunda annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma ga Allah, to yanzu ba wanda za a wa wahayi. So da haka tsoron wajabcin ya kau, shi yasa sai aka dawo aka ci gaba da yadda ake. So zaka iya yin ta a gida, zaka iya yi kai kadai, zaka iya a cikin jama'a, zaka iya yin farko kayi wannan kai waccan. Da wasu na haɗawa cewa to tun yanzu an shiga goman ƙarshe, zaka ga ana yin sallah a farko ana yi kuma a to mutum zai iya biyun kai biyun kana makalla, in ma huɗu za ka yi kai. Duk babu matsala. In ka duba mujalladi na ko 10 ne, Shekul Islam ya kawo waɗannan abubuwa, ya ce akwai ɗulil ƙiyama, akwai kasaratu sujudi. In ba za ka iya daɗewa kana sallah ba, to ka yi da yawa, sai ya zama ba ka yi ɗulil ƙiyama ba, amma ka yi me? Ka yi kasaratul sujud. To wannan shine fiƙihun abin. Amma da yake ka san malamai suna da saɓani, wani sai ya ce ba haka ba ne. To amma dai duk ba matsala insha Allah. To Allah ya ba mu sa'a. 5,000 daga Alhaji Manu Injiniya a sa asusun marayu, 20,000 daga 'yan bayan kyamara, tsakiya, filoli har ƙofa, a musa addu'a nan kenan. To Allah ya muku albarka. 8,000 daga 'yan sahun gaba ɓangaren kudu a sa asusun marayu, sai sahun gaba ɓangaren kudu nan kenan. To Allah ya muku albarka. 50,000 zakka daga Alhaji mai kuɗi, kuma Alhaji mai kuɗi.
Na'am.
To masha Allah. 6,000 fi sabilillah, 8,000 da naira 50 daga ɗaiɗaiku, Allah biya musu bukatu. Alhaji Nasiru Inuwa yana neman addu'a, Allah ya mayar masa mafi alheri, gidansa ya ƙone. To Allah mayar masa mafi alheri. Addu'a, addu'o'i. Alhaji wa? Ok, Alhaji Naziru Inuwa yana neman addu'a, Allah ya mayar masa mafi alheri, gidansa ya ƙone. To Allah mayar masa mafi alheri. Addu'o'i, akwai masu jarabawa da za su yi, akwai masu rashin lafiya, Allah ya ba su lafiya, akwai mai neman miji na gari da mace ta gari, Allah ya haɗa kowa da na gari. Akwai sauran bukatun jama'a, kowa Allah ya biya masa bukatunsa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.